A bidiyon mu na yau za mu yi bayani akan wato Pi, ko kuma in ce update akan Pi ga duk wanda ya kasance yana mining ɗin Pi. Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da wannan bidiyo, idan kai baƙo ne, idan ke baƙuwa ce a cikin wannan channel tamu mai albarka, wato channel ɗin YT Crypto, muna roƙo da garzayo ƙasa ko ta kalma ta alamar subscribe, da ku taɓa alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kowane lokaci. Ga wanda suka subscribe, muna roƙo da su taɓa alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, mun gode. Ga wanda kasance sabi ne su a kasuwancin cryptocurrency, yadda za su siya, yadda za ka siyar, muna koyarwa, za ku iya yi mana magana ta wannan number da ke sama. Ga wanda kasance kuma already sun iya harkan cryptocurrency, muna koyar da wato technical analysis. Technical analysis shine hanyar da za ka bi ka gane me kasuwan crypto za ta yi ko kuma me coins zai, shin zai ɗaga ne ko kuma zai faɗi. Kamar yadda muka ce a wannan bidiyo namu, insha Allah ta'ala za mu yi bayani akan wato Pi, ko kuma in ce update akan Pi. Kamar yadda muka sani ne, za mu ga mun jima muna wato mining na Pi, wanda an ɗebi shekaru ana mining na wannan Pi. So idan muka duba za mu ga Pi sun ba da dama yin KYC, ko kuma in ce sun yi bayanin cewa sun ba da dama ga duk wanda yake mining na Pi zai yi KYC. Yin KYC ɗin hakan shi zai sa a ware ko kuma a bambance mutanen da suke yin wannan mining na Pi. Duba da mutane da dama za ga suna amfani da wasu applications ko irin multiple application, ka ga mutum yana da Pi guda account biyu, account uku ko sama da haka. So haka ya saka Pi za su yi KYC domin tantance waɗanda ya kasance suna yin mining na Pi wanda na gaskiya da gaskiya. Sai dai kuma za mu ga wajen yin mining ɗin, wajen yin KYC ɗin, za mu ga an ce mana an fara KYC, amma mutum idan ya shiga cikin Pi browser sa zai ga ba su ba shi damar yin KYC ba. Za mu ga suna amfani da kalmar haƙuri, mutum ya haƙuri kan cewa ba a ba shi dama ba. So kuma za mu ga an ce still wasu suna yin KYC kuma, amma wasu ba ba su dama ba. So kamar da muka sani kan cewa Pi sun riga sun bayanin cewa wajen yin KYC su ba kowa da kowa suka ba dama, ko kuma ba kowa da kowa su ba dama ya KYC lokaci ɗaya ba. Yin KYC ɗin za a rinƙa yin sa ne a sannu a sannu, mutum daban-daban, in wannan ya yi, zuwa wani lokaci su ƙara ba wani dama ya yi. So a haka dai ana yin KYC, wasu suna samun dama suna yi. So abin burgewa dai, idan muka duba za mu ga daga jiya zuwa yau za mu ga wato Pi sun fara bawa mutane dama. Duk wanda ya riga ya KYC, za mu ga sun fara tura wa mutane Pi ɗinsu zuwa cikin Pi browser, ma'ana sun fara tura mutane Pi ɗin da mutum ya yi mining zuwa mainnet. Idan muka duba za mu ga wato wajen yin mining, za mu ga application mining daban ne, wato application na Pi browser daban ne. Wanda shi Pi browser wajen buɗe sa, tsarin sa kamar yadda ake buɗe Trust Wallet ne, akwai phrase ko kuma in ce wasu kalmomi da suke ba wa mutum, wanda wannan shine mukullin shiga account ɗin mutum. So a baya idan ba manta, Pi sun ba da dama kan cewa kowa je linking ɗin wannan phrase ɗin nasa na Pi browser a cikin application ɗinsa na Pi da yake yin mining. So already wannan na san da cewa mutane dama sun riga da sun yi, wanda ba su yi ba kuma za su je su yi. Wanda idan muka duba kuma daga jiya za mu ga 28, za mu ga still an daɗa ƙara samun wata akwatin misali, wanda shi ma zai ba da dama ka shiga kamar wani option ne a cikin wato application ɗinka na Pi. Bacin mutum ya riga ya shiga, zai ga za mu ga sun ba mu dama me za a yi migrating ɗin wato Pi ɗin da mutum ke shi zuwa mainnet. Idan aka ce mainnet, shine zuwa wancan Pi browser da muke da ita, wanda muka buɗe aka ba mu phrase, wanda nan muke jira idan mun gama mining za a tura mana Pi ɗin mu a ciki, wanda a ne za a rinƙa hada-hada wato na wannan Pi ɗin, wani ka siyar, wani kuma ka sai abu da shi, ko kuma ka tura ma wani. Kamar da lokacin da muka buɗe wannan application na Pi, suka ba mu Pi browser, suka ba mu damar mu rinƙa yin testing, mu rinƙa tura juna wannan Pi test ɗin domin mu ga yanayin da za mu rinƙa tura ma, in tura ma ka dawo mun da shi. So za mu ga dai a cikin application namu na mining na Pi, za mu ga sun ba da option wanda mutum zai migrating, ma'ana za ka kwashe, za ka shiga wajen wannan migration ɗin ne, ta ne za ka yi migrating ɗin duk wasu Pi da ka yi mining da kanka, ba wanda ka samu daga referral ba. Na ce referral shine ba wanda ka tura wani link ya tara kai ma ka samu daga shi ba, a iya wanda kai ma ka riga ka yi mining da kanka, to shi za su ma migrating, za su ɗauke ma shi daga wannan Pi app ɗin da kake mining zuwa wancan Pi browser da dama a kowane lokaci addu'ar mu muga an tura mana wannan Pi da muka yi mining zuwa wannan wurin. So alhamdulillah, zamu ga daga jiya sun ba da dama mutum zai shiga wajen wannan migrate ɗin. Idan mutum ya shiga wajen migrate, abin da su buƙata shine akwai wasu dokoki da suka faɗa. So mutum zai nuna cewa yes, ya riga ya yarda da wannan dokoki da suka shimfiɗa. Daga nan mutum ya danna agree, za su kai sa zuwa fuska ta gaba. Da fuska ta gaba kuma su ce mutum ya saka phrase ɗinsa, ma'ana wannan kalmomin naka na Pi browser So mutum ya saka wannan kalmomin nasa a wannan wajen domin su tabbatar da cewa wannan Pi Browser tasa ce, kuma a ciki ne za su tura masa wannan Pi ɗin nasa. To da mutum ya riga saka wannan phrase ɗin, ya danna login, so daga nan zai ga wato sun nuna masa cewa ya riga da ya yi migrate na Pi ɗin da ya mining successful. So amma za su nuna maka cewa kafin ya je zai kai kwana 14, ma'ana cikin kwana 14 ne za su tura mutum wannan Pi ɗin nasa. Amma kar mu manta, Pi ɗin da za su tura shine iya wanda ka yi mining da kanka. Idan misali a cikin account ɗinka da kake mining na Pi kana da Pi ne kamar guda 1,500 ko 2,000 ko 1,200, so ba wai duka wannan za su tura maka ba, a iya wanda ka yi mining da kanka. Idan ka duba iya wanda ka yi mining da kanka, wanda za a ma transfer ɗinsa zuwa can, maybe guda 500 ka yi mining da kanka, ko 300 ko 200, so iya wannan za su tura maka. Iya wannan guntun kuma shi wannan ba zai tura maka ba, na iya waɗanda suka referral naka wanda suka tara maka. So su kuma wannan ba zai gama zama naka ba har sai wanda ya kasance ya yi rijista ƙarƙashin ka, ya yi KYC kuma ya wuce KYC. So ko da mutum ya wuce KYC, kamar da suka faɗa, ba a take za su haɗa su tura maka ba. A shi ma wannan wani hanya ne daban kuma za a dawo bacin sun riga da sun gama tura mutum zuwa mainnet, iya wanda ya mining, daga nan kuma za su da iya na referral ɗinka shi ma su tura mashi. So kar manta da cewa idan aka tashi turawa ko kuma mutum ya tashi migrating, ba kowa suke ba ma dama ba, sai wanda ya KYC, wanda suka baka dama kai KYC, ma'ana ka ɗaura ID card, national ID card ɗinka, ka ɗaura hotonka da sunanka da address ɗinka, to suka nuna cewa yes, ka yi pass na KYC, waɗannan su ake ba ma dama domin su yi migrating ɗin duk wani Pi da suka yi mining zuwa wancan mainnet ɗin, ma'ana zuwa wancan Pi Browser. Ga wanda ya kasance kuma bai yi wato KYC ba, akwai yiwuwar ya ga maybe shi bai ma ga wannan option ɗin na migration ba. Ma'ana mutum idan ya shiga, akwai yiwuwar ma ba zai ga a wajen da aka sa migrating ba, inda mutum zai migrating ɗin wato Pi ɗin da ya mining zuwa wancan mainnet ko kuma ce zuwa Pi Browser ba, domin cewa mutum mai bai yi wannan KYC ɗin ba, ko kuma ce mutum ya yi KYC bai passing ba. So ga wanda ya kasance za su ga ana ta tura mutane zuwa mainnet, wani kuma ya ga shi still KYC ma ga shi ya shiga baya yi. Mutum ya shiga, maybe zai ga tana sa mai login, daga login kuma zai ga maybe tana sa masa fetching data. So yawancin kaga wannan fetching data yana nuna maka cewa yes, ka yi qualifying wajen yin KYC, ma'ana sun baka dama za ka yi KYC, so amma site ɗin bai buɗe ma ba. So abin da ke faruwa, za mu ga yanzu yawanci ga wanda bai KYC ba iya ƙoƙarin yin KYC, za mu ga baya buɗewa a iya wajen wannan fetching data ne. Wani zai iya tunanin maybe ko network ɗinsa ne ba shi da kyau, ko kuma a maybe shi sun hana shi ne ya shiga ya je wannan KYC ɗin. So kamar sanarwar da suka cire shi ne, a yanzu iya waɗanda suka ba ma dama suka yi KYC kuma suka wuce wannan KYC ɗin mutum miliyan 1 ne. Sannan kuma akwai sauran mutum miliyan 34 a ƙasa waɗanda ba su dama yin KYC ba. So kaga kenan idan baka yi KYC ba, ba baka dama ka yi KYC ba, ko ba baki dama kin yi KYC ba, so hakan ke nuna cewa ba kai kaɗai ba ne, kuna da yawa. So da haka akwai yiwuwar har yanzu me nan gaba za a dawo za a ci gaba da yin wannan KYC ɗin. Game da kuma suka faɗa a abin da ya faru suka dakatar shine za su sun koma suna yin upgrading ɗin wannan site ɗin nasu ne da suke yin KYC ɗin. Ma'ana site ɗin da ake yin KYC yanzu suna upgrading ɗinsa ne. So bacin sun gama upgrading, za kuma su dawo su ci gaba da yin KYC ɗin. Sai dai kuma kamar a cikin bayanan da suka yi shine wato yanayin tsarin da mutum miliyan 1 da suka yi KYC, tsarin da suka bi, so yanzu wannan idan suka dawo bayan sun yi upgrading ɗin wannan site ɗin nasu, ba wannan tsarin mutum zai bi ba. Da ka ɗora musu national ID card ɗinka ko kuma maybe ka saka musu NIN slip ko makamancin wannan, so yanzu dole akwai canje-canje da za su kawo wanda tsarin da wanda ya bi na farko ya yi passing, to kai ba tsarin ba ne, za su ƙara kawo su tsare-tsare. So ga duk wanda ya kasance dai bai KYC ba, zai ci gaba da bibiyar su lokaci zuwa lokaci. Da zarar sun buɗe KYC, to mutum zai tanadi national ID card ɗinsa a plastic ko kuma a driving license ko international passport. So duk da dai za mu ga suna karɓar mai NIN slip, sai dai kuma gaskiya ban ga yawanci wanda suke ɗora NIN slip ba. Abin da saka na faɗa haka shine a bacin ni na yi KYC na yi passing, sun ban dama na yi validating ɗin wasu. So ina sun ban kusan mutum 12 na yi validating nasu. So a ciki dai gaskiya ban ga wanda ya sako NIN slip ba. Sai dai zan ga mutum ɗaya na ga sa NIN slip, amma kuma da ya tashi uploading kuma sai uploading ɗin a driving license. So amma a wannan bayanin da na suna a shawarar da zan ba mu a nan wurin shine ga wanda ya kasance NIN slip ne da shi, duk da dai kamar na faɗa sun nuna a wannan bayanin nasu kan cewa za su karɓi ko irin NIN slip ma. So amma ni a shawarar da zan bayar shine ga wanda ya kasance NIN slip ne da shi, za ka iya zuwa cafe domin a cire maka national ID card na plastic.
Idan kuma ba wannan ba, so akwai wani application mai suna NIMC. Yawwa, so idan mutum ya samu wani application aka tura mai, zai je login ɗin a NIN number sa. Idan login na NIN number sa, za su buɗe mai, mutum zai ga account ɗinsa na national ID card. So a wannan gurin za ka buɗe hotonka, sai ka ɗauki wayar wani, sai ka ɗauki hoton naka. So amma ba zai kai screenshot ba, in ka ɗauka za ka gyara, in ka ɗaura kuma zai, don akwai wanda still na ga shi ma ya hakan kuma sun riga da sun karɓa. So wannan ga wanda ya kasance misali layin sa bai zo ba kenan, mutum zai iya yin wannan hikima, ya zama to ya tanadi kayansa ta yadda da zaran sun riga sun dawo sun ba da dama a ci gaba da yin KYC, mutum zai kasance zai yi KYC sa. Sai dai kuma jan hankali zan mana a nan gurin shine wajen yin KYC mutum ya yi ƙoƙari ya kula yanda mutum ya taho da abubuwansa lafiya ƙalau, bai samu matsala ba ko bai samu kuskure ba. So wajen ɗaura wannan phrase ɗin da za a ce ka saka na Pi Browser ka, wanda za ka yi linking ɗinsa, wanda ma'ana idan ka je wajen migrating ka saka, za su tura maka Pi ɗinka a cikin wannan. So kafin mutum ya saka wannan phrase ɗin, ya fara ƙoƙari ya fara shiga cikin Pi Browser sa, sai ya saka wannan phrase ɗin, sai in ya ga ta buɗe mai, so daga nan sai ya ɗauki wannan phrase ɗin, sai ya je sai ya saka su a can. Saboda kar mutum ya je ya kuskure ya saka phrase ɗin a can kuma ba daidai ba ne, su kuma su iya ce maka sun riga sun ɗauki wannan phrase ɗin, in sun tashi za su iya tura wancan phrase ɗin. Idan phrase ɗin kuma ba daidai ba ne, zai kasance mai mutum da ya samu matsala, maybe ko kafin a iya dawo ma da wannan za ka iya shan wahala, ko kuma akwai yiwuwar maybe in baka sa phrase ɗin daidai ba, ta yiwu abin da kai shekara shekaru kana mining ya zama to mutum ya rasa. So da haka mutum idan ya zo ya yi ƙoƙari ya ga ya saka phrase ɗinsa daidai, kar mutum ya samu kuskure saboda gudun matsala. So kar ku manta dai kuna tare da channel ɗin YT Crypto, ku danna mana alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Ga wanda suka subscribe, muna roƙo da su taɓa alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, mun gode.